Shi wannan ai mun gama da shi ko? Mun gama da sibbi ijazin. Ba na kawo muku misali ba? Kusan radobi biyu din akwai wanda ya rubuta wani abu ne a kansu? Kai ka rubuta? Karanta mana abin da ka rubuta mu je. Tashi ka tsaya karanta mana don na ga kai gwani ne.
نعم. في كلا القولين قد أبدى شاعرنا أبو الفتح المشاهد براءته الشعرية، حيث أوضع فيهما من التشبيهات والأوصاف مما يدل على تمكنه في العربية وعلومها. نعم. نعم. وفي الموازنة بين هذين القولين سيرى الناظر أن الشاعر رحمه الله تعالى في القول الأول قد أجمل في الأوصاف ولم يفصل، حيث نظر إلى كل تشبيهة على حدة. أما في القول الثاني إذا أنعم الناظر نظرته سيرى أن الشاعر رحمه الله تعالى قد عني بالتشبيهات والأوصاف الموضعة فيهما نعم عناية تفصيلية، حيث اعتنى بكل تشبيهة وأصحب في تفصيل أجزائها تفصيلا كاملا. نعم. سي أرين تشبيهات. يتي أنواع التشبيه في كلا القولين. لقد أتى الشاعر رحمه الله تعالى بثلاثة تشبيهات مرسلة مجملة، حيث شبه رضا الروض برضا الصديق في البيت الأول وفي القول الأول في البيت الأول. ففي البيت الثاني شبه ثرى الروض بالمسك الفتيق. وفي البيت الثالث شبه الطلة المنتشرة ببقايا الدموع في الخد. وأما في القول الثاني قد أتى بتشبيهين مرسلين مجملين أيضا، أولهما تشبيهه الأقحوان باللجين المحض، والآخر تشبيه النرجس بالعيون. أنا شنو أبن نربطه؟ Sai kuma Sai kuma abun nan jawabi na biyu tambayarsu da ya a wurin siffanta Lailatul Mumtira.
Akwai wanda yake da bayani ne? A ina ga mun yi wannan ai.
Na'am, da musu shi ma an ci a ɗan rubuta wani abu.
Na'am. Haka nan ce? To, karanta mu.
Na'am. Yace anan na ɗan bada kissa na ne sai na abu nan. Ana walailatin jafanin nawmu fiha wa akhadhtu ataqallabu ala al-firashi karrajul al-mabtun min shiddati al-hararati wa inzi'aj al-ba'udiyat. Wa mimma zada al-amru su'an rukud ar-riyahi wa irtifa'i nisbati al-harara fawqa al-mu'tad fi tilka al-layla. Wa ana ala tilka al-hal idh khatara bi bali أن أخرج إلى فناء الدار ريثما تنخفض نسبة الحرارة فأعود إلى الغرفة. بينما أنا مضطجع في الخارج أقلب أنظاري في السماء أتأمل آيات الله الموضعة فيها، فإذا بريح يعصف أرجاء الأرض، فلما نظرت فإذا بسحب متفرقة كالتلال. Dama ce a bar tajwid mursal auren ɗaya kenan. Na'am, tatajamma min afaqin mukhtalifatin fasarat ghayman aziman qad sadda al-ufuq kal kurati al-ardiyya. Bainama na'am baina tarfati aynin fa idha al-mataru yatasabaqu ila al-ardi tasabuqa alafin nibali tujaha nuhur al-adu, wa ana usabiquha ila al-ghurfati kay la tusibani.
Asanta, akwai mai magana? Shikenan zanna.
Shukran. Na'am. Warawdin na'am.
Wa raudin, na'am, tashbihi ne mursali mujmali. Ya shabbaha raudin, ridar raudi din shi karan kansa da ridar sadiqi. Anan bai ambaci adatu tashbihi ba, ga adatu tashbihi amma bai ambaci wajen shaba din ba, shi mai da shi mujmal. Na'am. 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 Anan ma ya tashbaha wato sarar raudi shi kansa din da miskil fatiq. Shi ma nan akwai adatu tashbih amma ba wajen shaba. Na'am. Na'am.
Ka gamsu? Akwai ma magana? Ko wanda ya rubuta wani abu? Muhammad, ka rubuta?
Na'am.
Zo karanta mana kai ma.
Na'am. Dangane da muwazana, muka ce abinda muka ɗan rubuta dai shine: لقد أحسن أبي الفتح القشاجي غاية في وصف كلا الروضتين، ففي الطائفة الأولى من الأبيات أبدى جمال الروض كالكل، بمعنى كجسم واحد بدون أن يتطرق إلى أجزائه ونواهيه. أما في الطائفة الثانية
Ana san majalisar namu fa akwai Larabawa sosai.
رأى الشاعر أجزاء الروض ونواهيه، حيث بين في ما فيها من نباتات حمراء وبيضاء وما فيها من الأقحوان ونرجس. Wannan fi ma ta'allaqu bi wannan almuwazana. Sai kuma dangane da tashbihat da suke ciki, kamar yadda Malam Awwal ya faɗa ne, ina ga ba sai na maimaita ba.
Ah, mai mata, menene damuwa?
Na'am. A cikin baiti na farko
ka rubuta ba damuwa, sai in baka rubuta ba.
Na'am.
Kar ka faɗa.
Rawdatul Ghaith shine mushabba a cikin ta'ifa na farko, sai kafun adatu tashbih, sai kuma ridar sadiqi a mushabbahun bihi, sai kuma ya sake bayyana mana thara ar-rawd a matsayin mushabba, sai ka anna a matsayin adatu tashbih, sai kuma misl fatik mushabbahun bihi, sai kuma at-tall muntashir mushabbah, sai ka anna adat baqayat dumu'i fi khadd al-mashuqi mushabbahun bihi. So ban dai ɗayan ɓangaren ba na wannan, sai kuma na baituka.
Wani baitu na kashi na biyu, ghaisun atana.
Na sai kuma batun wasfin al-lail mumtira. So muka ce: kuntu amshi fi lailatin mumtira fakanat qataratuhu ka'annaha al-la'ali tatasaqatu min as-sama'i talmau ala az-zujaj an-nawafidh ka'annaha dumu'a al-fajr. Amma al-ghuyumu fasitarun asdalathu as-sama'u wal mataru ataru al-ardi ba'da tuli al-atash.
Ta akwai ma masa magana? Ta kai ka rubuta wani abu ne? Ka rubuta wani abu? Za ka zo karanta mana?
بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ليلة من الليالي جاء المطر بشكل هادئ، والمطر هو عطر الشتاء الذي لا يضاهي، والمطر رونق خاص نراه في قطراته العذبة ونشتعره برائحته الفواحة. نعم. وللمطر رونق خاص نراه في قطراته العذبة ونستشعره برائحته الفواحة كعرف الريح الطيب أو كالمسك من طيب الكرام التي تشعرنا بالأمل وتخبرنا بأن الخير آتي. انتهى.
Kana nufin ka ce tush'iruna?
نعم.
Tush'iruna ko?
نعم، تشعرنا بأن الخير آتي.
Ahsant. Akwai wani? To, kun yi ƙoƙari sosai. Bunyamin, me yasa baka rubuta ba? Umar ya zo ne? Sannunku, sannunku da aiki, kun yi ƙoƙari. Muna da sauran lokaci ko? To, muna da sabon babi, za mu shiga sabon babi kenan yau. Tashbihu tamthil ko at-tashbihu tamthiliyu, ko mu ce tashbihu tamthili ko mu ce at-tashbihu tamthiliyu. An gane? Tashbihi da yake cikin misali. Misalin aka ce dama buga misali aka ga jumloli ne da yawa, ko jumla babba ko jumla fiye da ɗaya da sauransu. Tashbihi ne amma da zai zo cikin menene? Cikin tamsili. Sabanin tashbihin da muka karanta yanzu ko muka yi makonni muna nan muna ta fama, sai yau muka bar shi muka shigo sabon tashbihi, nau'in tashbihi, wato tashbihin da zai zamanto cikin me? Cikin tamthili. Cikin tamthili. Kamar da ayan nan ta Alqur'ani, abin nan Suratul Baqara, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara, ko falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Kaga wannan tashbihun ne tamthiliyun, misalai ne, misalin kaza, misalin kaza, a cikin sa ne aka yi menene, aka yi ta tashbihi. Aw kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'alu asabiyahum fi azanin minas sawa'i, yaj'aluna asabiyahum fi azanin minas sawa'iqi hadara al-maut ko. To, saboda haka at-tashbihu at-tamsili huwa at-tashbihu ko huwa ma kana wajhu shabahi fihi, wajhu shabah din zai zamanto menene? Suratan. Wajhu shabah din zai zamanto menene? Sura ce. Wajhu shabah din zai zamanto suratan muntaza'atan ko ma'khuzatan. An fahimta? Sura ce da aka ɗauko ko aka ciro ko aka cizgo min umurin muta'addidatin ko min ashiya'a muta'addidatin. Kun fahimta? At-tashbihu at-tamthiliyu ma kana wajhu shabahi fihi, abin da wajhu shabahi ya kasance a cikinsa ya zamanto sura ce muntaza'a da aka ɗauko ko ma'khuza min ashiya'a muta'addida ko min umurin muta'addida. In ka dubi duka wa'annan baitocin, abin da zaka tarar kenan. Qala al-Buhturi, Buhturi yana cewa huwa bahru samahi wal judi fazdat minhu qurban tazdat min al-faqri bu'da. Yana faɗan, yana magana kan wanda yake sifan ko wanda yake yabo, ya ce huwa bahru samahi, shine tekun samah, kyautai, wal jud. As-sama wal jud kusan duk abu ɗaya ne. Shine kogin kyauta da isani da wane ne, duk dai wa'annan. Shine tekun kyauta, shine tekun isani. Saboda haka fasdad minhu qurba, maza maza kai ƙoƙari ka ƙara kusantarsa. Iya yawan kusantarsa, iya yawan nesantar ka ga talauci. An fahimta? Cikin wannan baiti akwai menene? Akwai tashbihi tamthili, kamar yadda karatu zai zo. Imru'ul Qais a cikin mu'allaqat ɗinsa, ko mu'allaqa ɗinsa, Yana sifanta wani dare, ya ce wa lailin, ay wa rubba lailin, wa lailin ka mawjil bahri arkha sudulahu alayya bi anwa'il humum liyabtali. Ya ce sau da dama nakan samu kaina cikin wani dare, ko na samu kaina cikin wani dare, daren nan fa ka maujil bahari, kamar wata taguwan teku ne, eh? Kamar taguwan teku ne daren yake. Sannan arka su dole ya lulluɓe ni da burgonsa ko da godonsa, ya kwararar da burgonsa alayya a kaina, kuma bi anwa'il humum, da abin nan nau'ukan bakin ciki daban-daban, liyabtali, domin ya gwada jaruntaka na, domin ya jarrabe ni. Zan yi kuka ne na ta ihu ko zan nuna juriya? A wannan baiti tabbas baiti ne wanda a menene wajhu shabahi fihi suratun muntaza'atun min ashiya'a muta'addida. Abu Firas shi ma ya faɗi wasu baitutuka guda biyu. Ya ce wal ma'u yafsilu bayna rawdi zahari fi shattayn fasla kabisati washyin jarradat. Kabisati washin bai shiru ba, sai da ya ci gaba da sifantawa. Ya ce jarradat aidil quyuni alaihi nasla. Yana cewa wal ma'u yafsilu baina, ga ruwa nan da ya rabe tsakanin baina rawdi zari, tsakanin lambun furanni, ga ruwan da ya rabe tsakanin lambun furanni, ya rabe tsakanin lambun furanni fi yato ya rabe faslan, rabewa a lambun furanni, fi shattaini, wato a cikin gaba biyu. Ai masu ba da ruwan lambu suna tona lambatu. Lambatu yana da gaba biyu, gaba ɗaya ga gaba ɗaya, tsakiya rami da ruwa ke gudana. Sai ce yanzu zai fara wani abin nan wajen shaba. Ya ce ka bisa washin, wato kamar shimfiɗaɗɗen godo ne, godo mai zanen jaja-jaja da fatsi-fatsi mai launin hure. An fahimta? Da aidil quyun, da hannayen makeri mai kera takuba ko mai kera masu ko mai kera kibau. Almuhim dai a sifanta takobi yanzu yana nan fari sol, yana ɗaukan ido. Sannan yanzu ka shimfiɗa wani godo ko wani burgo mai launin furanni. Saboda haka ka ɗauki wa'innan takuban ka zo ka jera su a kansa. Haka za a gani yana ɗaukar maka ido, yana so ya gwada maka irin yadda ruwa ɗin yake da yadda ruwa ke shimfiɗa ruwan nan da yake tsakanin gaɓa biyu, yadda yake ta gudana a gonar lambu da yake abin nan yake kewaye gurare. Mutanabbi shi ma yana sifanta Saifud Daula, ya ce ya huzzul jaisha haulaka janibaihi kama nafadat janaha al-uqab. Ya ce kai Saifud Daula, ga rundunarka a gabanka, mayaka ga sunan sun yi shiri suna gabanka. Ya huzzul jaishu, aljaishu, ga runduna, rundunan ya huzzu haulaka, tana nan tana motsi, ana jin wani motsinta. Ya huzzul jaishu haulaka janibaihi, ɓangarorin rundunanka guda biyu ɗin nan duk suna nan suna ta motsi, duk wuri yana wani dim haka. Wasu suna kan dawaki da takubansu, wasu suna riƙe da kaza, wane ne wane ne. Ya ce kama na fabar jana haihal uqabu, kamar yadda eagle, gaggafa, idan ta girgiza fuka-fukinta, haka haka abin nan rundunarka take.
As-Sari'ur Rafa'i shi ma na da irin wannan tashbihi da a wani baitinsa da ya ce wa ka'anna al-hilala nunu lujainin ghariqat fi sahifatin zarqa. Mai azzarqa? Zarqa kore za mu ce ko menene? Wani launi ne zarqa? Shudi ko gorawaya. Yawo. Yana sifanta jinjirin wata ne, ya ce ka annal hilala, kamar jinjirin watan nan ka ce nunu lujainin, kamar nun ne da aka rubuta shi da tawadar azurfa. Nunun nan da aka rubuta, wato gariqat, wannan nunun ta yi nitso fi sahifatin zarqa, cikin wani shafin takarda wanda ke menene? Zarqa. Haka za ga lokacin da wannan farin wata, abin nan, jinjirin wata ya kama a gabas, akwai ɗan jajaja kusa da shi, akwai wani abu na kore-kore haka. Wayannan su ne baitocin da mai darasin mu zai koya mana. Nan duk ba maganar jarabawa ba ce, zai ba da misali ne duka ya mana bayanansa dalla-dalla insha Allah. An gane? Idan Allah ya kawo mako na gaba da lafiya, za mu basi duka mu dubi kowane baiti ta ina wannan tashbihu tamsili ne yake ya zo cikinsa. Kun gane? To.